Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 21. Ta ce, "Ni wallahi ni ban gane yadda kake magana ba." Ya ce, "'Yan mata kenan. Rahama ta, kin gane mana, kawai dai kina basarwa ne." Ta ce, "Ni na gaya maka ni na manta, to shi kenan ka tuna mini. Wannan ai mai sauƙi ne in tuna miki." Ta ce, "To tuna mini." Haka yake ɗan ɗago da hannunsa sama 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 har ya haye ƙirjinta, har ya haye haƙarƙarinta ya zo da shi ƙirjinta. Ya ce, "To nan nake nufi." Ta ce, "Kai ba, kai ba, wai ni kan ƙirjin nan na wannan me a wajen ne?" Ya ce, "Wai ƙirjinki kike tambaya me a wajen ɗin? Lalle gaskiya ne, na yarda da cewa abu na jikin mutum ba zai gani ba ko in ce ba zai gane ba. Amma mu za mu gaya wa mutum cewa ai abu na gare ka, sai ya ce gaskiya shi bai kalla abun ba ma. To yanzu ni na gaya miki, ƙirjinki ba ƙaramin tafiya yake da imanina ba. Ƙirjinki ba ƙaramin jana yake yi ba. Ai ni in za ki buɗe min ƙirjinki in dinga gani daga nan har na kwana ma, to Allah na gaya miki ba zan gaji da kallon ƙirjinki ba." Ta ce, "To shi kenan na ji, kenan dai na fahimce ka dai ƙirjina yana burge ka ko?" Ƙwarai kuwa matuƙa sosai. Ai kika ce yana burge ni ma kamar kin rage ne. Ƙirjinki ba ƙaramin tafiya yake da ni ba. Haka ya ci gaba da ƙara zuro hannunsa, yana ƙara kai hannunsa setin tsakiyan ƙirjinta yana shafawa. Daga bisani ai wani zagaye ya mata a ƙirjinta, ya ɗauki hannayensa mai tarin albarka yana ɗan shafa kan ɗan dukiyan fulaninta nan, yana ƙara ɗan shafawa a hankali a hankali. Ita kuma ta ji abin da take da buƙata, ta ji ya kai mata karo. Wani limshe idon da take tana faman limshe idanu a hankali a hankali saboda tana jin daɗi yadda ba ta tsammani, tana jin daɗi maishi, tana jin daɗi sosai matuƙa. Ta ce, "Abbas, Abbas, la ilaha illallah, Abbas." Shi kuma da ya kalla tana da buƙatan hakan, sannan kuma hakan na burge ta sosai. Ƙara matse su yake, yana ƙara matse kan ɗan dukiyan fulaninta. Daga bisani ɗan ƙaramin hijabin da yake jikinta ya zare shi ya yar da shi a gefe. Dama already ɗan kwalinta kan ya riga ya gama cire shi tun ɗazun ma, tun lokacin da ta kwanta a ƙirjinsa ya cire ɗan kwalinta. Yanzu hijabin kawai ya cire ya yar da shi a gefe. Zip ɗin riganta ya zuge mata zip, ya zamana rigan ya mata ɗan roko-roko, ya samu daman zuge mata rigan ya ajiye su a gefe. Me kuwa zai gani ya bayyana? Ƙirjinta, ƙirjinta ne ya bayyana wasu ya ce, "Inna lillahi, masha Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan ƙirji naki. Gaskiya ba laifi, alhamdulillah, abubuwa sun yi yadda ya kamata." Wani tantsa-tantsan dukiyan fulaninta ya gani. Dukiyan fulaninta nan irin mai ƙwarya ne, suna kife, sun yi ɗanyi molo-molo hakan nan, gwanin burgewa. Daga ganin su da su yi laushi sosai matuƙa gaya, da su yi laushi yadda mai tunani yake fiye da yadda mai tunani yake tunani. Dukiyan fulaninta zai laushi sosai ainun saboda yadda ya kalle su. Kuma Allah ya yi dukiyan fulanin nata suna tsaye ne car. Kawai dai su yanayinsu masu ƙwarya ne, amma dai suna tsaye sosai. Tabbacin babu wanda yake taɓa su, tabbacin babu wanda take ba ma kanta yake taɓa su. Shi ne kaɗai da ya fi ƙarfinta yake taɓa su. Kuma shi ɗin ma saboda an haɗa su ne, sannan su ɗin ma akwai alƙawarin aure ne tsakaninsa da ita. Shi ya sa har ya samu dama yake taɓa mata dukiyan fulaninta. Ƙara ƙura ma dukiyan fulaninta nan idanuwa ya yi, yana yi musu kallon ƙurilla, yana yi musu kallon haɗin yawu. Maƙwat maƙwat yake haɗin yawu saboda yadda ya kalla dukiyan fulaninta nan sun yi wani tantsan tantsan alaji. Ya ce, "Kai Rahama, wato da ban mallake ki ba, da ban same ki a rayuwata ba. Ina ga da wannan shine karo na farko a rayuwata da na yi asara." Ta ce, "To yanzu kan ai gani ga ka ai, sannan kuma ka buɗe min ƙirjina, ka bar shi a buɗe.
Kawai kana ta kallon ƙirjina. Ya ce, to ai ni na kalli ƙirjin naki ya fiye mini, saboda duk wani uzuri da nake da shi na kansile shi. Kawai ni in ba na gama kallon ƙirjinki ba, ba zan samu ƙwarin gwiwan tashi in tafi ba. Ya ce, kai wallahi kai dai Abbas kana da wani abu. Ya ce, ba haka ba ne, ke kin shina ai ya kamata na kalli ƙirjinki ne sosai yadda ya kamata. Wannan kenan. Gefen Ahmad kuwa da Ummi, wato Ahmad saurayin Ummi. Ummi in ba ku manta ba ita ce ƙanwan Abbas. Wayansa ya ɗauka mai tarin albarka ya buga namban Ummi, bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Hello, hello Ahmad, ya kake? Lafiya ƙalau ‘yan mata, kike? Ya jin daɗin ki, ya gida? Ta ce lafiya ƙalau. Ya su momi kuma? Ta ce lafiya ƙalau ba komai. Ya kina ina ne? Ta ce wallahi ina gida. Ok, Allah sarki. To ina so na zo ne. Ta ce ok, to shikenan ba wani abu, sai ka zo. Eh, ina zuwa yanzu Allah ya yarda. Bai wuce minti 15 ba zuwa minti 20 da yin wayansu, sai ga nan Abbas, sorry, sai ga nan Ahmad ya ƙariso. Tana zaune already dama suna gama wayan nan ta faɗa toilet ta je ta watsa ruwa ta yi wanka sosai, ta shirya cikin wani doguwar riga na atamfa, ya sha kyau sosai matuƙa ba a magana. Ta ci kwalliya sosai kamar wacce za ta tafi gasan kyau na sarauniya na duniya. Ta yi kwalliya, ta shafa nan, ta shafa nan. Gaskiya ba laifi, ta yi kwalliya sosai maishi. Sannan ta zauna da wayan da tana ta faman daddannawa, tana faman tana jiran zuwan gogon nata wato Ahmad. Shi ma already dama ya gama cin wankansa ne ya kira ta. Yana zuwa ko ya kai minti 10 da zuwansa. Bayan da gama wayansu ya kai minti 20 ko 15 da zuwansa ma kuma ya ɗauki mintuna ya kai wajen 10 yana jiranta. Sai can kawai a minti na 13 ne ya ji wayansa na ringing. Ɗagawa ya ce, hello baby na. Ta ce ayya don Allah ka yi haƙuri na ajiye ka. Ba komai. To yanzu kana haraban gidan ne? Ya ce eh ina nan, za ki ganni na ina jikin mota ma. Ta ce ok to shikenan. Fitowa ta yi tana wani tafiya a hankali a hankali kamar wacce ba ta son taka ƙasan, kamar wacce sai ta samu umarni tukunna da taka ƙasan, da tafiya tana wani rangaji. Masha Allah, yarinya ce ta cika sosai matuƙa, ta cika ta bura, abubuwa duk sun kankama, saura kawai a sa mata wuta. Tana fitowa ta hango sa a jikin wata motansa mai ƙiran GO16. Tana zuwa ta ce assalamu alaikum. Wani daddaɗan muryanta ne ya doki hancinsa, ya doki kunnensa, ya doki dodon kunnensa ya ce hi, amin wa alaiki salam farin ciki na. Ya kike? Ta ce lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya, ya su momi da daddy? Dukansu lafiya ƙalau. Ayya ka yi haƙuri Ahmad, na shanya ka ko? Ya ce wallahi kin shanya ni kam, tun yaushe kika san nake ta jiran ki? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tsaya yi maka kwalliya ne, ina so na burge ka. Ya ce ba komai. Yanzu ka zo mu shiga, ka zo mu je ciki ko? A'a, bara mu yi hiran a nan ba. A'a, ai daddy ya ce duk sanda ka zo in ba dai kana sauri ba kawai ka shigo ciki a ɗakin baƙi mu je mu yi hiran mu kawai. Haka ne ko? Mm, haka ne. To shikenan ba komai. Mu je. Tana gaba yana bin ta a baya. Babu abun da yake ƙara gani a jikin wannan sweetin nasa wato Ummi banda mazaunanta. Yarinya ce ‘yar daidai amma Allah ya hore mata mazaunai. Tana tafiya sai wani rawa yake yi, yana sama yana ƙasa. Shi kuma gogon naka wato Ahmad sai wani faman haɗe yawu yake yadda yake ganin wannan tafiyar nata, abubuwa suna sama suna ƙasa, babu laifi gaskiya, abubuwa sun kankama maishi gaskiya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Masha Allah, abin da yake ayyana kenan a cikin zuciyarsa.
Suna tafiya yana cewa, sannun ki fa da aiki, wannan irin kwalliya, gaskiya kin kyau sosai. Ita ta aza kawai iya yabon nata kawai yake, bata san cewa yana ƙare mata kallo ne ta bayanta ba, yana ta ganin mazaunanta ba suna sama suna ƙasa ba. Abin da yake gani kenan har suka ƙarisa falon da aka tanadar ma baƙi. Ta zauna, sannan shi ma ta ce, bismillah ka zauna mana. Zama ya yi a kujera mai ɗaya, ita kuma ta zauna a kujera mai biyu, amma suna facing junansu, kowanne yana ƙare wa ɗan uwansa kallo saboda dukansu ba sai an faɗa maka ba, ka san cewa kuɗi ya zauna a jikinsu, sannan kuma sun sha kyau, sun sha wanka matuƙa, kowanne sai ƙamshi yake yi mabambanta. Masha Allah. Suna cikin wannan kallon ƙurillan kenan wata matashiyar budurwa mai aikin su kenan ta yi sallama a bakinta, assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Ina wuni yallaɓai? Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya, ya gida, ya aiki? Lafiya ƙalau. Ga nan kayan motsa baki Hajiya ta ce na kawo muku. Ok, to shikenan, mun gode ko? Ta ce yauwa, mun gode. Za ta wuce kenan Ahmad ya kira ta ya ce jimana. Ta juyo a hankali ta ce gani nan. Kuɗi ya ɗauka a dunƙule ya bata, shi kanshi bai san ma nawa ya bata ba, ya dunƙula ya bata. Ta ce yallaɓai da ka bar shi kawai. Ya ce a'a, ai ni na baki ko, saboda haka ki karɓa kawai. Ta ce to yallaɓai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi yallaɓai, Allah ya biya. Ya ce ba komai, je ki abunki. Tana fita bakin ƙofa kuwa bata wuce taku 5 zuwa 6 ba ta buɗe, tana irgawa ta kalla ₦5,000 ne a cunkushe. Ta ce kai, gaskiya wannan ɗan arziki ne. Allah ya baka Ummi, Allah ya baka Ummi, Allah ya sa a yi da mu, na gode sosai, Allah ya biya ka. Ta wuce abunta. Wannan kenan. Gefen Ummi kuwa da Ahmad suna zaune akan kujerun da suke falon ɗin. Ummi ne ta kasa haƙuri. Ta sauko daga kan kujerar da take, ta ɗauki fruit, wato tuffa kenan, ta ɗauka ta miƙa masa ta ce ga wannan kaɗan ci mana, amma ka zauna shiru hakan nan. Buɗe bakinsa ya yi, ta saka masa a bakinsa. Ya ɗan gutsura a hankali ya ce kai, gaskiya ne abun ya yi sosai, babu laifi. Tashi ya yi ya dawo kusa da ita saboda dama tana zaune a kujera mai biyu. Ya taso ya dawo gare ta ya zauna kusa da ita ya ce masha Allah, gaskiya wannan kwalliyar nakin ya yi kyau sosai matuƙa, babu laifi. Wannan irin kwalliya haka ai sai ki sa na sa ihu ai. Ta ce haba don Allah, me a wannan kwalliyan? Wani kwalliya ma na yi da har kake faman zolaya na? Ya ce ai ke kwalliyan ba za ki gani ba, sai ni ne kawai zan gani. Ke kin san kyan da kika yi kuwa? Kin yi kyau sosai wallahi, maishi kyau iya kyau fa. Yanzu kenan kana nufin ka ce na yi kyau? Wallahi kin yi kyau sosai, kin yi kyau maishi, kin yi kyau yadda ba kya tsammani. Ta ce to na gode, tun da kai ne ka ce na yi kyau, na tabbata da gaske ne na yi kyau ne, amma inda wani ne ya gaya mini ba zan yarda ba, amma tun da kai ka faɗa ba komai. Ta ce gaskiya ne. Ƙara matsowa ya yi kusa da ita, ya ɗan jawo ta ya manna ta a ƙirjinsa, ya ɗan matse ta kaɗan. Ta ji wannan daddaɗan ƙamshin nashi da yake bugo hancin da ta ce kai, shiru ta yi ta yi lamo a jikinsa tana jin daddaɗan turaren da yake tashi daga jikinsa. Shi ma ƙara matse ta yi a jikinsa. Ta ɗan yi kamar za ta yi magana amma kuma sai ta ƙi. Sai ta yi shiru da bakinta, bata ce ƙala ba saboda ba ta so ta ɓata masa rai, saboda ba ta so ta yi missing nashi, kuma ba ta so a ce ya ɓata rai da ita. Ta ce Ahmad, ya ce ya dai 'yan mata? Ta ce me haka? Ka wani kamo ni ka matse ni a jikinka. Kar ka manta ni fa ba matanka ba ce, sannan ba ɗaura mana aure ba. Me haka? Ya ce haba, me a ciki? Kawai dai ina so in ɗan ji ɗumin jikinki ne saboda na kalla yau ɗin nan kin yi min kyau sosai matuƙa ba a magana. Ta ce kai wallahi kai dai. Na ce eh ni ɗin. Ta ɗan juyo ta fuskance shi za ta yi magana. Ya tashi caɓat ya riƙe ta a haka.
Ɗaga ta ya caɓat, babu inda ya dire ta sai kan three-seater. Yana zuwa ko ya kwantar da ita akan three-seater a hankali, ya ɗan runkufo kanta, ya ɗan danne ta akan three-seater. Ya zamana tana ƙasa, shi kuma yana sama. Ƙara ƙura mata idanuwa yake yi, ita ma kuwa tana kallonsa da mamaki. Wai me Ahmad yake shirin yi mata ne? Wai me Ahmad yasa yake yi mata haka ne? Gaba ɗaya ita fa bata fahimce shi ba. Ita fa bata gane abubuwan da yake mata nan ba. Ƙara matse ta yi akan three-seater nan. Ya ɗan ja ɗan riganta, ya ɗan buɗa su kaɗan. Haba malam, ƙirjinta ne ya bayyana, duk da yana cikin rigan nono amma ya bayyana, masha Allah. Maishi abubuwa sun bayyana sosai matuƙa gaya. Rufe su yayi a hankali, ya ƙara manna ta a ƙirjinsa, ya matse ta sosai. Ta ce, "Ah, Ahmad." Bakinsu ya haɗa waje ɗaya, yana kissing na bakinta. Allah sarki, duka duka ni ma naku Dan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin sanyi na mata wanda ya kamata a ce mata ku saye shi, wato ma'aurata kenan, saboda gyaran mu'amalan ku na aure. Saboda sanyi yana da illa sosai. Akwai sanyi mai ɗauke sha'awa, akwai sanyi mai sa zafi lokacin mu'amala, akwai sanyi mai sa fidda farin ruwa, akwai sanyi mai sa zafi yayin mu'amala, akwai sanyi mai sa warin gaba, akwai sanyi mai sa fidda farin ruwa. Amma muddin kuka sayi wannan maganin ɗin kuka gyara kanku, wallahi aurenku zai zama mutuka raba takalmin kaza. Mijinki zai ji kina burge sa, sannan kuma ke ma da ki ji mijin naki na burge ki, saboda kun gyara kanku. Kowacce akwai ni'ima, kowanne akwai ni'ima a jikinsa. Mijinki zai ji ki da ruwanki. Da zaran ya saka miki sandan girmansa a ƙasanki, za ki ji yana cakwal, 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 cakwal. Daga bisani har ya ji abubuwa sun kankama sun miƙe. Wannan cakwal cakwal ɗin ruwa ne fa ya miki yawa, saboda kin san ƙasanki inda ruwa ya fi daɗi. Mijinki zai ji ki daɗi kawai, daɗi kawai maishi. Zai ji gaba ɗaya duk duniyar nan babu wata ƴa mace a duniya da ta fi ki, saboda yana samun gamsuwa a wajenki, yana samun kulawa a wajenki, yana samun yadda yake da buƙata a wajenki. Dole ki kalla ya narke miki sosai yadda ba kya tsammani. Don Allah iyayenmu mata, ku gyara kanku saboda mu'amalan ku na aure. Don Allah, na gode. Sai kuma maganan bazawara, bazawara ko kuma budurwa, ko bazawara ko budurwa za ta iya amfani da wannan maganin ɗin. Akwai wani magani na wanda ake sayarwa, shi kuma na ci da kaza ne. In kika haɗa maganin nan kika ci shi da kaza, habawa, za ki yi ni'ima, za ki yi ruwa, za ki yi daɗi. Wallahi wanda kika aura. Haba hajiya ta, da zaran ya zo ya kara miki sandan girman sannan, da ki ji kawai yana ta wani sambatu kawai. A'a wance, a'a wance. Shikenan kawai. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba.